Da zuwa.
Shin kuna ganin laifin Ado Gwanja game da wannan sabuwar waƙa da ya saki wadda ake mata laƙabi da suna Chess, ko kuma shin ba kwa ganin laifinsa? Domin Chess waƙa ce wanda ta jawo cece-kuce sosai da sosai a faɗin arewacin Najeriya, wanda wasu suna ɗaukan hakan ga cewa Ado Gwanja wato ya yi batsa ne a cikin wannan waƙa, sannan kuma ya yi wannan waƙa ne domin wato ya ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata. Sannan kuma wasu suna ganin cewa kawai Ado Gwanja ya yi wannan waƙa ne sanadiyar harkar waƙa ta kasance wato ita ce sana'arsa da yake samun kuɗi. Haka zalika kuma wasu suna ganin cewa lalle lalle Ado Gwanja bai dace ya yi wannan wato waƙa ba, duk da dai wato sana'arsa ce. To ku me wato ƙorafinku game da wannan waƙa da Ado Gwanja ya wanda ake mata laƙabi da suna Chess, wanda ta jawo cece-kuce a faɗin arewacin Najeriya? A lokacin wato da aka kai Ado Gwanja, ko kuma in ce a lokacin da aka maka Ado Gwanja a kotu, ya bayyana cewa already tun kafin ya saki wannan waƙa ya riga da ya siyar da ita, sannan kuma wanda ya siyarwa ba ɗan nan Kano bane, balantane a kai mai wani farmaki. Ya bayyana cewa wanda ya siyarwa da wannan waƙa ba ɗan Kano bane, sannan kuma bai bayyana wato sunansa ba. Na tabbata ya cewa Ado Gwanja lalle lalle mawaƙi ne fasihi, sannan kuma mawaƙin mata ne wanda mata a kowane lokaci suna supporting ɗinsa, sannan kuma suna matuƙar ƙaunarsa duba da kalan wato waƙoƙin da yake musu na nishaɗantarwa. Sai dai kuma wato wasu daga cikin mata su da kansu wato suke hawa waƙoƙin Ado Gwanja har su jawo cece kuce, duba da ganin cewa idan kuka duba za ku ga cewa wannan sabuwar waƙa da Ado Gwanja ya saki a wani lokaci wanda ake mata laƙabi da suna Chess, idan kuka duba za ku ga cewa ba wani fitsara wato Ado Gwanja ya yi a wannan waƙa ba, kuma ba waƙa ba ce ta batsa, amma sanadiyar challenge ɗin da mata suke da kuma wani irin shiga da suke idan suka tashi yin challenge ɗin, wannan shine babban dalilin da ya sa wato waƙar tashi ta jawo cece kuce a faɗin Najeriya, har ta kai ta kawo wani barista ya maka wato Ado Gwanja a kotu. Lalle lalle wannan abin ya tashi hankalin mutane, wanda wasu daga cikin mutane sun daina wato goya Ado Gwanja baya, haka zalika kuma wasu sun ci gaba da goya mai baya wadda suke ganin cewa ba laifi ba. Haka zalika kuma wayancan ta ɗayan ɓangaren suna ganin cewa lalle Ado Gwanja mawaƙi ne wanda lalle lalle ya yi laifi, ba da ganin cewa a baya ba irin wayannan waƙoƙi yake ba na batsa. To amma a zahirin gaskiya wayannan waƙoƙin da Ado Gwanja lalle lalle sun ƙara mai ɗaukaka, duk da dai sun jawo cece-kuce, sannan kuma sun jawo an zage shi, amma magana gaskiya ita ce wato sun sa yanzu haka ya ƙara yin ƙaurin suna a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya. Idan yau ne dai farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa United, muna roƙon ku da alfarma da kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki ake sanar da ku. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku.